Masu kalmo, Assalamu alaikum, da fatan kuna lafiya. Kalmar China Maxing ta ƙara yaɗuwa a kafafen sada zumunta na sassan ƙasa da ƙasa a wannan lokacin zafin da muke ciki. Al'amarin da ya shaida cewa baƙi 'yan ƙasashen waje suna ƙara sha'awar yawon buɗe ido a nan ƙasar Sin don zurfafa fahimtar ƙasar. Cibiyar nazarin harkokin yawon buɗe ido ta ƙasar Sin, wato CTA a taƙaice, ta nuna cewa sama da kaso 60% na baƙi 'yan ƙasashen waje da suka shigo ƙasar Sin don yawon buɗe ido sun ayyana ƙara fahimtar al'adun ƙasar a matsayin babban makasudin ziyararsu a ƙasar. A ƙauyen Mauna, wani matsugunin 'yan ƙabilar Liyi da ke lardin Hainan na ƙasar Sin, masu yawan buɗe ido daga ƙasa da ƙasa suna matuƙar sha'awar aikin tsinkar ganyayen shayi game da wuraren harhaɗa shayin. Kazalika, a birnin Xi'an na lardin Shanxi na ƙasar Sin, ba muhimman wuraren tarihi da al'adun gargajiya kawai masu yawan buɗe ido suke ziyarta da ƙara fahimtar su ba, har ma sukan ɗauki lokacin ganowa game da sayan hajojin ƙasar da ke ƙunshe da fasahohin zamani. Ya zuwa yanzu, adadin biranen ƙasar Sin da masu yawan buɗe ido daga sassan ƙasa da ƙasa suke ziyarta ya tasamma 500. A halin yanzu dai, tun daga batun China Travel, wato yawon shaƙatawa a ƙasar Sin, zuwa China Cool, wato jin daɗi a ƙasar a lokacin zafin bana, har zuwa China Maxing, wato ƙara fahimtar ƙasar Sin. Kalmomin da suka shafi yawan buɗe ido a ƙasar Sin sun ci gaba da bayyana a dandalolin sada zumunta na duniya.